Tawagar al'ummar ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da ke jihar Kano sun kai ziyarar girmamawa ga mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, wato Maliya. Tawagar, wanda tsohon ɗan majalisar wakilai Honorable Faruk Lawal ya jagoranta, ta ƙunshi matasa, dattijai da mata daga mazaɓar Bagwai da Shanono. Manufar ziyarar dai ita ce nuna godiya da goyon baya ga Sanata Barau Jibrin bisa irin tallafi da shirye-shiryen taimakawa al'umma da ya daɗe yana aiwatarwa, ba kawai a Bagwai da Shanono ba, har ma a faɗin jihar Kano baki ɗaya. A jawabinsa, Honorable Faruk Lawan ya yaba wa Sanata Barau Jibrin bisa matakan da ya ɗauka wajen dawo da tsaro da zaman lafiya tare da kwanciyar hankali a lokacin da yankin ya fuskanci ƙalubalen tsaro. Ya kuma bayyana wasu daga cikin ayyukan da sanata ya gudanar a mazaɓarsa.
Da yi wa Maliya godiya. Akan ɗimbin ayyukan alkhairin da ya yi mana. Ya yi aiki, ya ba da aiki, ya taimaki mutane, ya taimaki talakawa ta harkar karatu.
Ina taimako.
Ya yi taimako ta ba da taki noma, ya yi taimako ta ba da kayan abinci, ya yi ayyukan tituna, ya yi makarantu, Ya sa fitilu, ya yi rijiyoyi,
Ya yi bohol bohol. Ya ba da
ya ba matasa aikin yi, ya ba manya SA da SNA. Ya ma ba
Jirgin ruwa, jirgin ruwa, jirgin ruwa, jirgin ruwa, Bagwai. Allah ƙara lafiya.
Ya ma ba mu shugaban ma'aikatan ofishin shi.
Gaskiya ne.
Da yawa da ke tare da shi, waɗanda duk sanda ya waiga to yana kallon Bagwai da Shanono. To banda waɗannan, ni da ku
Tawagar ta bayyana cikakken goyon bayanta ga takarar Sanata Barau Jibrin a matsayin gwamnan jihar Kano a zaɓen 2027 da ke tafe. Haka zalika, tawagar ta kuma nuna goyon bayanta ga takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027 da ke tafe, inda daga bisani suka amince da Honorable Faruk Lawal a matsayin zaɓin su da zai wakilce su a mazaɓar Bagwai da Shanono a majalisar wakilai kenan a shekara ta 2027 idan Allah ya kai mu.
A shekara ta 2027. Kun amince?
Da yake mayar da martani, Sanata Barau Jibrin ya nuna godiyarsa bisa wannan ziyara da kuma goyon bayan da ya daɗe yake samu daga al'ummar yankin. Ya jaddada ƙudurinsa na ci gaba da taimakawa al'umma ta hanyar aiwatar da ayyuka da manufofi masu tasiri kai tsaye a rayuwar jama'a. Haka kuma ya tabbatar da cewa zai ci gaba da ɗaukar matakai daban-daban domin inganta tsaro a yankin.
Saboda haka, kullum muna tare da ku 100%. Kuma muna da babban ƙuduri, shi ne a saurara.
Za ta fashe, za ta fashe.
Faɗa, kullum muna faɗa.
Za ta fashe, Maliya. Maliya za ta fashe.
Kullum muna faɗa cewar a shekarun baya, duk ƙasar nan gabaki ɗaya babu jihar da take da walwala da jin daɗin al'umma da ci gaba kamar jihar Kano bayan jihar Lagos. Wanda ya ga mutum ya tashi ya rasa aikin yi. Manoma a ba su kayan aiki kuma su yi aiki, su samu amfanin gona kamar da ya dace. Matasa su samu karatu wanda ya inganci. Ga waɗanda suka haɗu da wannan ibtila'i har ya zama da su rasa rayukansu, muna fatan Allah ya ji kansu. Waɗanda suka yi asara, suka samu raunuka kuma, muna fatan Allah ya mai musu alheri. Muna nan tare da su 100%. Wato, Mutane na, ko ce mutanen mu na Bagwai da Shanono. Kullum ina ji da ku saboda duk lokacin fito zaɓe. Cin zaɓe kuke nake yi, kuna zaɓe na 100%. Shi sa ba na wasa da abin da ya shafe ku. Abin da ya shafi Bagwai da Shanono ba na wasa da shi. Shi sa na ɗauki chief of staff ita ma daga wannan yanki. Wato ga baki ɗaya kudu maso kudu sun dawo jam'iyyar APC. Duk wani su APC ne. In ka je matan ƙasar Igbo su ma haka. Ba magana ƙasar Yarbawa, an dunkule da kuma nan tsakiyar arewacin Najeriya. To ga baki ɗaya magana ɗaya suke maganar Bola Tinubu. Saboda haka mu tsaya shi ma mu ba shi goyon baya. Mu zaɓe shi, kada mu zo mu zama saniyar ware. Ya zama nan ya sake dawowa mu cika ran ba baka. Dalili da abin da muke buƙata ya zama na an kawo mana.
Ziyarar ta kasance alamar sabuwar alaƙa mai ƙarfi tsakanin mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da al'ummar Bagwai da Shanono, tare da fatan samun ci gaba mai ɗorewa a jihar Kano. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad,